Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah gani dai a cikin daji tare da wata ciyawa mai ban mamaki. Wannan ciyawa in kuka ji sunanta za ta ba ku mamaki, amma ta yiwu a inda kake ba irin sunan da ake kiranta da shi kenan ba. Ta yiwu kuma duk irin sunan ɗaya ne. Kun gani a yanayin yadda take, ga ta nan ganyayenta zaro-zaro kamar ƙayoyi. Wannan ciyawa ita ake kira da suna takalmin kwaɗo. Wato takalmin kwaɗo wata ciyawa ce wacce take da matuƙar muhimmanci wajen magance matsala irin ta dafi, musamman saran maciji ko kunama. Ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan masifa, to sai ya nemi taimakon Allah ta hanyar yin amfani da wannan magani. Za a daka ta, bayan ta bushe sai a kwaɓa da ruwa a shafa a gurin. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi da yardar Allah. Wannan ita ce takalmin kwaɗo. Insha Allah magani na gaba da za mu yi bayani a kansa bayan wancan takalmin kwaɗo shine wata tsiro wacce ake kira da suna sarƙaƙiya. Ita wannan sarƙaƙiya ana kiranta duhuwa. Kun ga yadda take, ga yanayin ‘'ya'yanta, ga furenta, sannan ga ganyayenta ƙanana-ƙanana. Yanzu da a ce guri ne wanda yake ta samu ta fito da yawa, haka za ku ganta ta yi cunkus ta lulluɓe gurin, shi yasa ake kiranta da suna duhuwa. Ana amfani da ita ta ɓangarori da dama. Daga cikin irin amfanin da take da shi, a cikin wani bidiyon mu na baya mun yi bayani akan yadda ake sarrafa ta domin maganin tsari, wato karya sihiri, da yadda ake haɗa sassaƙenta da sassaƙen gawo da sassaƙen darbejiya ta cikin daji a jiƙa a riƙa sha ana yin wanka da shi. Yana karya sihiri, yana zamo wa mutum kariya daga sihiri ko shaiɗanu da makamantan haka. To kuma ga wani ƙarin bayani, ana amfani da wannan wato sarƙaƙiya wajen magance matsalar wato gonorrhea. In aka ce gonorrhea ana nufin sanyin mara. Sanyin mara shine abin da yake haddasa wato fitsarin jini, tsargiya. Sabida haka in har sanyin mara yana haddasa tsargiya, to wannan tana maganin tsargiya. Kun ga kenan tana maganin gonorrhea da yardar Allah. Yanda ake amfani da ita, za a wato kirɓa ganyen bayan an ɗebo shi, tana da ƙaya-ƙaya fa, sabida haka sai an bi a hankali wajen ɗebo ta, kar mutum ya ce kawai zugowa zai yi, akwai ƙayoyi-ƙayoyi a cikinta. Don haka sai mutum ya ɗebi ganyen gwargwadon yanda ya samu, sai kuma a wato kirɓa. In an kirɓa sai a, amma sai an wanke kafin a kirɓa ɗin. In aka wanke sai aka kirɓa, sai a sheƙa mata ruwa, sai kuma a sa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki, a tace a riƙa sha. In Allah ya yarda za a samu rabuwa da wannan matsala ta gonorrhea ko kuma tsargiya in Allah ya so ya yarda.